Hukumar samar da ilimi bai ɗaya ta ƙasa tare da haɗin gwiwar hukumar samar da ilimi bai ɗaya a jihar Gombe sun ƙaddamar da rarraba muhimman kayayyakin ilimi domin ƙarfafa aiwatar da ilimi matakin farko a faɗin jihar. Shirin ya haɗa da samar da motocin sa ido na shekarar 2024, babura, kayan wasanni da kayan sawa na makaranta da suka takalma da kayayyakin karatu na zamani ga ɗaliban. An tsara rabon kayayyakin ne domin dukkan makarantun firamare da na sakandare na gwamnati a faɗin jihar Gombe, yayin da na'urorin ICT za a baiwa manyan makarantu guda biyar na Mega da kuma helkwatar SUBEB kawai domin inganta wannan koyo da koyarwa. A jawabinta, kwamishinar ma'aikatar ilimi ta jihar Gombe, Farfesa Aishatu Umaru Maigari, ta bayyana cewa samar da motocin Hilux guda biyu da babura 11 zai ƙara ƙarfafa ayyukan sa ido a makarantun jihar.
Girma gwamna na Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda da sahalaiwansa ne ya sa aka samu wannan kuɗi na SUBEB da UBEC, ya ba da nashi kuɗi, su ma suka ba da nasu, inda aka sayi littattafai na textbooks na makarantun primary wajen 73,000, can kuma wajen 90,000, wanda za a raba wa yaran makaranta na jihar Gombe. Amma wanda za su fi cancanta su mora shine wanda da ba su makaranta aka dawo da su makaranta. Su ne first focus ɗin, saboda mu sa su ji daɗin zuwa makaranta gobe. Kai da idon ka kaga wani yaro aka ce shi da kanshi ma ya zo ya ce a sa shi a makaranta. Kaga yadda aka bashi jakan makaranta da littattafai da takalmin makaranta, to zaka ga gobe zai ji daɗin zuwa makaranta.
Farfesa Maigari ta yaba wa hukumar SUBEB a jihar Gombe bisa haɗin gwiwa da jajircewarta wurin inganta harkar ilimi, tare da godiya ga gudunmawar da malamai da iyaye suke bayarwa wurin bunƙasa ilimi. Shi ma wakilin hukumar bada ilimi bai ɗaya, wato UBEC, Ibrahim Jika, ya yaba wa gwamnatin jihar kan biyan kuɗaɗen haɗin gwiwa a kan lokaci, wanda ya ba da damar aiwatar da wannan tsari. A nasa ɓangare, shugaban hukumar samar da ilimi bai ɗaya jihar Gombe, Farfesa Isrom, ya bayyana cewa
Mun wuce hawan takalmi, yanzu ma bene muke. Benen nan kuma na ilimi ne. Saboda haka mu tafiyar sama kan mun kama kenan, ba dawowa baya. Mu da ma'aikata gaba ɗaya muna tafiyar sama, kuma muna farin ciki. Babban abin da nake farin ciki shine wanda an san ba su zuwa makaranta, gwamnati ta damu da su.
Ana sa ran rarraba waɗannan kayayyaki zai ƙarfafa sa ido a makarantu, inganta yanayin koyarwa da koyo da kuma hanzarta shigar da fasahar zamani cikin ilimin bai ɗaya a matakin jihar Gombe. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, daga Gombe a Najeriya.